Sunayen 'yan Najeriya uku kacal ne ya zo daga cikin manya-manyan mutanen da sun kafi kowa kuɗi a nahiyar ta Afirka a shekara ta 2025. Duba da cewa 'yan shekarun baya sunayen 'yan Najeriya ya saba zuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, wataran har biyar daga cikin mutanen da sun kafi kowa kuɗi a shekara. Amma a wannan shekarar 'yan Najeriya uku kacal ne suka zama ɗaya daga cikin mutanen da sun kafi kowa kuɗi a nahiyar ta Afirka. Kamar da kuke gani a nan, daga Dangote sai Abdulsamad Rabi'u Buwa, sai kuma Mike Adenuga ɗan jihar Lagos. Wanda fa a halin yanzu maganar da ake, har yanzu ba a samu wanda ya fi Alhaji Aliko Dangote kuɗi ba a shekarar nan. Lura da cewa a shekarar ta gabata wannan na biyu ɗan asalin ƙasar South Africa, wato John Reporter, ya kasance ya yi overtaking Dangote. Amma fa bayan watanni kalilan sai Dangote ya zo ya kamo sa kuma ya zo ya haura sa. A halin yanzu Dangote shine mutum na farko da ya fi kowane mutum kuɗi a nahiyar ta Afirka, sannan Abdulsamad Rabi'u wanda ya kasance a mataki na huɗu, sai kuma Mike Adenuga wanda ya kasance a mataki na shida. Wasu kaɗan ne in Najeriya da sunansu ya fito daga cikin jadawalin mutanen da sun kafi kowa kuɗi a nahiyar ta Afirka a shekara ta 2025. To mu ma Allah Ubangiji ka bamu namu kuɗin, kuma idan mun samu nama Allah ka sa kuɗin su amfani al'ummar mu. Allah kai mana jagora.